Wani babban zargi da wani babban kartagin ɗan bindiga daɗi, wato Bello Turji, ya yi akan cewar wani babban jami'in gwamnatin tarayyar Najeriya kuma tsohon gwamna a ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yammacin ƙasar da yin ɗanyen ganye da 'yan ta'adda da ma ɗorewa ta'addanci gindi. Na tambayi manazarci kan harkokin tsaro Mustapha Sarkin Kaya ko mai zai ce akan wannan zargin?
Wannan zargi na Bello Turji, mukan iya cewa in ka dibe shi ta wani gefe, zargi ne wanda kamar gaskiya ba baya da wani ƙarfi sosai. Domin dalili kuwa shine duk mutanen da shi Bello Turji ya kira da cewa manya-manyan 'yan bindiga ne da suke zaune a shi babban birnin jihar Sokoto, wato Sokoto kenan, eh, da gaske ne waɗannan mutane suna zaune a Sokoto da sunan sulhu sun aje makamansu. To amma abin da ya kamata mu diba, meye yake tsakanin shi Bello Turji da su waɗannan mutanen, kamar su shi Kabiru Maniya da Bashar Maniya da shi Buhari da yake magana a kansu? Abu na farko da ya kamata mu lura shine shi Bello Turji yana zargin waɗannan mutane da ba jami'an tsaro bayanan sirri akan duk wani tafiye-tafiyen shi, wanda ya sa yanzu ya kasa cin nasara na aikin ta'addancin da yake yi, yake ganin cewa kowane lokaci zai iya samun matsala. To kaga idan ka diba ta wannan ɓangaren, akan iya cewa maganganun da ya faɗi zaka iya diba su ta gefen yana neman hanyar da zai iya dawowa da waɗannan mutane a cikin daji, ga gwamnatin Najeriya kada ta yarda da su, ko kuma in ce gwamnatocin jihohi kada su yarda da su, in ya so su zo duk wadda za a yi ma a yi ta ƙari. To in ka diba ta wannan ɓangaren zaka fahimci cewa shi yana ganin cewa gaskiya zaman waɗannan mutane a birane kamar irin Sokoto, kuma a matsayin na wanda suke da yare da yawa a daji, yan bindiga, barazana ce babba a gare shi. Domin idan ka lura a yan kwanakin nan, duk wata tafiya da Bello Turji zai yi, to akwai bayanan sirri a ƙasa da ake samu. Duk motsin da zai yi ana samun bayanan sirri da maɓoyar shi da inda zai tafi ya kai ya kai shi a ko da ya ne tafiya ya kai hari. Wani lokaci za ka ga baya cin nasara domin jami'an tsaro sukan yi ƙoƙari su daƙile wannan hari da yake kaiwa. To sannan kuma abu na biyu da za mu iya kuma cewa wannan zargi nashi yana da tangarɗa sosai shine kowa ya san a kwanakin baya akwai bayanai na sirri da ke nuna cewa gwamnatin Najeriya ta so ta yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga. To sulhun da aka fara kuma sai ba a fara da shi Bello Turji kamar yadda aka fara da shi a baya ba. To kaga shi karan kai ne wannan lamari yakan iya sa gaba ɗaya ga al'amura sun dagule mishi, ya yi tunanin cewa 'yan uwan shi da ke cikin gari su sun samu damar da za su iya zauna lafiya da mutane. Dole ko ta wannan muna iya kallon wannan rashin neman shi daga farko a fara wannan sulhu da shi a yanzu, shi ma yakan iya zama wata damuwa ta ɓangaren shi. Zargin da ya yi kuma na wanda yake magana cewa yaren waɗannan mutanen su Bashir Maniya da Kabir Maniya a yaren suna daji da makamai, wannan gaskiya ne, suna da yara a daji da makamai. To kuma abu ne wanda kowa ya sani, za ka iya neman shiri da mutane, wasu daga cikin yaren ka za su iya botsare maka su koma su yi tunga tasu nasu na kansu, amma kuma zai iya yiwuwa suna sauraron magana su ta wani ɓangare.
Tuni wannan batu yake ta jan hankalin masana da ƙwararru a fannin tsaro irin su Dr. Kabiru Adamu.
Wato ko da gaske ne ko kuma ba da gaske ba ne, ya nuna yadda siyasa ta yayi katutu a cikin harkar tsaro. Ma'ana sai bango ya tsage kadangare yake samu damar shiga. Idan babu siyasa a cikin harkar tsaro, babu yadda za a yi dan bindiga haka ya hito ya irin wannan tuhumar kuma a kwana lafiya, ma'ana ba da wani mataki ba a kansa ko a kan shi wanda yake tuhumar a kansa. To a taƙaice dai akwai siyasa a cikin harkar tsaro, har dai misali a jihar Zamfara. Wannan kuma ba zai haifar ma jihar Zamfara ɗa mai ido ba.
Shi ma Dr. Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja ya ce in an yi taɓa rawo yana da kyau a yi ta mabi sawu.
Babu shakka wannan zargi da Bello Turji ya yi, wato kasurgumin ɗan ta'addan nan kuma yin garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa ya yi, yana da tasiri ƙwarai da gaske a siyasance. Duk da yake za a iya kallonsa akan cewa farfaganda ne ko kage ne ko masharri ne. To amma idan aka yi la'akari, gwamnonin jihohin musamman Katsina da Zamfara a 'yan shekarun nan sun yi ta amfani da manufofin nan na yin sulhu da 'yan ta'adda. A lokacin da dama sun yi ta kiransu a zauna a yi sulhu, amma kuma daga baya abubuwan su ɓaɓe. Waɗansu tun farko suna ganin cewa irin wannan sulhu ma kwata-kwata bai da amfani. Mutumin da yake kashe mutane, ya sace matan aure, ya karɓi kuɗi, ya yi ta'addanci, ba wanda za a zauna a yi sulhu da shi ba ne. Ba shi da amana.
Ba shi da alkawari, ba shi da mutunci. Saboda haka saurarensa tun farko masu kuskure ne. To idan aka bi wannan, sai a ga cewa waɗanda yake zargi akan cewa sun yi kaza, sun yi kaza ɗin, su ne suka jawo kansu. Waɗansu kuma suna ganin cewa waɗannan gwamnoni har ila yau, har da shi wanda aka yi zargin, sun yi ta jawo waɗannan mutane a jika maimakon a yi amfani da ƙarfi a murkushe su. Yanzu kuma an gansu a rana sun ɓaɓe, suna cewa ya jawo wane da wane da wane, amma bai jawo ni a baya. To saboda haka ni abin da nake ganin ya faru tun farko ma, kuskuren da aka yi, da aka yi tsammanin cewa wai sulhu ita ce maslaha da mutanen da ba su da alkawari, kamar yadda na faɗa, ba su da amana, ba su da mutunci, ba su da tunanin gaba, ba su da tsoron Allah.
Dr. Abubakar Kari. Yanzu kuma sai jihar Katsina, inda al'ummar yankin na Alma da ke yankin karamar hukumar Malumfashi a jihar ta Katsina suke kokawa akan matsalar tsaro da take addabar su a har kullum. Wannan wani ɗan asalin yankin ne da muka sake sunansa saboda batu irin na tsaron ke kokawa dangane da halin da suke ciki.
Akwai Yaɓa, akwai Ƙarfi, sai na Alma. Yaɓa da Ƙarfi, wannan abin na faruwa kullum ne tsawon wata 2, babu ranar banza. Kullum ne sai mutanen nan, mutane su hito su kashe mutane, su ƙona wanda suke so su ƙona, su tafi da dabbobi. To yanzu ma ya kasance gaba ɗaya an ida ta take mutane. Abin da ya rage mana shine noma. To sai gashi ranar 21 ga watan nan muna tsakar ayyuka a gona, kawai sai ga mutanen nan sun duro mana ba ba tsammani, suka fara harbi kan mai uwa da wabi. Allah cikin ikon shi mun dai sha da ƙyar, sun kashe mana mutane guda uku, sun kuma tafi da wani ana ce mashi Alhaji Isiya Dage. Sun ɗebi shanu da raƙuma, amma cikin ikon Ubangiji jami'an tsaro da 'yan ƙungiyar sintiri na yankinmu sun yi ƙoƙarin ansa waɗannan mutane. Sun yi ƙoƙarin ansa waɗannan dabbobi, ba su samu damar tahiya da su ba, amma dai Alhaji Isiya Dage sun tafi da shi. Tun daga wannan rana zuwa yanzu mutanen nan ba su fasa hitowa ba. Muna roƙon gwamnatin jihar Katsina da su taimaka ma wannan shiya ta na Alma.
To madalla. Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka, Julie Gresham ita ta daidaita mana sauti. Sunana Hassan Maina Kaina ke sallama da ku, mu kasance lafiya.